Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu na cewa ƙasashen Nijar da Burkina Faso da Mali sun sanar da ficewa daga ƙungiyar ECOWAS. Ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso a ranar Lahadi sun fitar da wata takarda mai ɗauke da sa hannun shugabannin ƙasashen, mai ɗauke da sanarwar haɗin gwiwa, inda suka bayyana wa duniya aniyarsu ta ficewa daga cikin ƙungiyar nan ta ECOWAS a nan take. Su dai waɗannan ƙasashen guda uku na Nijar da Mali da Burkina Faso a ranar Lahadi suka sanar da aniyarsu ta barin ƙungiyar ta ECOWAS nan take. Shugabannin ƙasashen na yankin Sahel uku sun fitar da wata sanarwa inda suka ce mataki ne suka ɗauka na ficewa daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ba tare da ɓata lokaci ba. Ƙasashen waɗanda ke da fama da matsalar masu iƙirarin jihadi sun ta samun matsaloli da ita ƙungiyar ta ECOWAS tun bayan da aka yi juyin mulki a Nijar a Yulin bara da kuma na Burkina Faso a shekarar 2022 da na Mali a shekarar 2020. Daga ƙasashen uku a kwanakin baya ECOWAS ta dakatar da su, inda ta saka musu takunkumai masu tsauri. A watan Satumbar bara ne ƙasashen suka ƙulla ƙawancen Sahel Alliance da ko kuma Liptako Gourma. Ƙasashen sun ce wannan yarjejeniyar da suka yi za ta mayar da hankali wurin ci gabansu ta fannin tsaro da tattalin arziki. Janyewar sojojin Faransa daga yankin na Sahel ya ƙara saka fargaba kan sha'anin tsaro a yankin na Sahel, inda ake fargabar cewa yaƙin zai iya ƙara bazuwa zuwa Ghana da Togo da Benin da Ivory Coast. Prime Minister da sojojin Nijar suka naɗa a ranar Alhamis ya caccaki ECOWAS, inda ya ce ba su da kyakkyawan nufi bayan ƙungiyar ta ƙi zuwa wani taro wanda aka shirya yi a Yamai. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sunana Abdulhadi daga Najeriya, na ƙara dawowa. A yau ina ɗauke da wani labari mai ɗumi-ɗumi wanda ya fito daga ƙasashen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso. A yau dai ta faru ta ƙare. Kuma babu abin da za mu iya cewa sai dai mu ce Ubangiji Allah isa haka shine ya fi alkhairi. Domin a yau waɗannan shugabannin ƙasashe guda uku sun rattaba hannu akan wata jar takarda mai ɗauke da sanarwar cewar sun fice daga cikin ƙungiyar ECOWAS bayan da ƙungiyar ta zama maƙaryaciya mai saɓa alƙawari kuma mai karairaya tattalin arzikin waɗannan ƙasashe. Kuma ƙungiyar sun daɗe suna zarginta da cewar ta zama 'yar amshin satan ƙasar Faransa da kuma sauran ƙasashen yammaci na Turawa. A yau cikin ikon Allah dai ta faru ta ƙare, mai afkuwa ta afku. Kuma mu dai babu abin da za mu ce sai dai mu yi addu'ar Ubangiji Allah isa haka shine ya fi zama alkhairi ga waɗannan ƙasashe waɗanda suka miƙe tsaye da ƙafarsu domin ƙwatar wa kansu da kansu ‘yanci. Kun san shi ‘yanci ba a samun shi a kwance. ‘Yanci dole sai an yi gwagwarmaya, kuma ‘yanci dole sai an ji jiki an daku sannan za a same shi. Babu wata ƙasa da ta sami ‘yanci a kwance face sai da ta tashi tsaye. Don haka dukkanin waɗannan ƙasashe da kuka gani na duniya sun ci gaba, to sai da suka yi fama da gwagwarmaya sannan suka ƙwaci ‘yanci. Su kuma ragowar ƙasashen da suka ƙi yadda wasu ƙasashen su sami ‘yanci, za ku ga cewar babu abin da suka sa a gaba face zaluntar waɗannan ƙasashen da kuma arzikin waɗannan ƙasashen suke gina ƙasarsu. Misali kamar ƙasar Faransa. Ƙasar Faransa abu ya bayyana cewar ƙarara da arzikin ƙasar Nijar ne take gina ƙasarta. Kuma tun daga lokacin da aka yi juyin mulki a Nijar aka fatattaki ƙasar Faransa, kowa ya ga yacce kullum ake ba da sanarwar cewar tattalin arzikin ƙasar Faransa yana faɗuwa ƙasa warwas. Su kuma waɗannan ƙasashen irin su Rasha da Iran da China da dai sauran ƙawayen ƙasar nan wacce ake cewa BRICS, za ku ga yacce kullum arzikinsu yake haɓaka. Saboda me? Saboda suna taimakon ƙasashe masu rauni ba tare da sun sa a ransu cewa in suka ba da 5 za su samu 10 ba.
Amma a duk inda kuka ga ƙasar Faransa ta ba da ₦5, to wallahi 100 take sa ran ta ɗauka. Don haka dole mu tashi da addu'a mu kuma gode wa Allah. In Allah ya yarda, daga yanzu Afirka za ta fara ci gaba. Su kuma waɗannan 'yan amshin shatan, wato ECOWAS, ƙarshensu ya zo. In Allah ya yarda tarwatsewarsu ta zo, in Allah ya yarda rugurgujewarsu ta zo. Shi ma shugaban nasu, wato shugaban ƙasarmu na Najeriya Tinubu, in Allah ya yarda sai an mai juyin mulki, mu ma mun shiga cikin ƙasashe masu da suka samu 'yanci. Ku bar ganin mu 'yan Najeriya kamar muna dariya muna mai, a'a, wallahi wannan dimokuraɗiyyar mu ma ta ishe mu. Shi yasa tun da na ji an yi juyin mulki a Nijar na tattara kayana tsim na koma ɗan Nijar. Ba ni da aiki face fatan alkhairi ga Nijar. Ba mu da aiki face roƙon Allah Ubangiji Allah ya ɗora waɗannan sojojin da suka yi juyin mulki akan hanya madaidaiciya, hanyar da za su ciyar da Nijar gaba. Duk burikansu na alkhairi Ubangiji Allah ya taimake su ya ba su ikon cikawa. Kuma cikin ikon Allah ana ganin yacce suke faɗi tashi ba dare ba rana wajen ganin sun ƙulla alaƙa da manyan ƙasashen duniya domin su haɓaka tattalin arzikin ƙasashensu, su samar wa al'ummar ƙasashensu ayyukan yi. So don haka a tashi a dage a taya su da addu'a. In Allah ya yarda za a ji daɗi a nan gaba. Ubangiji Allah ya taimake mu, ya taimaki ƙasashenmu, ya rufa mana asiri alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Amin summa. Wani rahoto da muke samu yanzu yanzu na cewa ƙasashen Nijar da Burkina Faso da Mali sun fice daga cikin ƙungiyar ECOWAS. Ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso a ranar Lahadi sun fitar da sanarwar haɗin gwiwa inda suka bayyana aniyarsu ta ficewa daga ƙungiyar ECOWAS nan take. Ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso a ranar Lahadi suna sanar da aniyarsu ta barin ƙungiyar ECOWAS nan take. Shugabannin ƙasashen yankin Sahel uku sun fitar da wata sanarwa inda suka ce mataki ne suka ɗauka na ficewa daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ba tare da ɓata lokaci ba. Su dai waɗannan ƙasashen waɗanda ke fama da matsalar masu iƙirarin jihadi da talauci sun ta samun matsaloli da ƙungiyar ta ECOWAS bayan da aka yi juyin mulki a Nijar a Yulin bara da kuma na Burkina Faso a shekarar 2022 da na Mali a shekarar 2022. Daga ƙasashen uku a kwanakin